Wane ne yake rigima akan cewa sunna sak, biɗa sam? Waye yake rigima akan wannan? Mu muke cewa sunna za a bi, ba za a yi biɗa ba. Muka ce duk wata biɗa, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, bakinsa mai daraja, cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi. Shi ya faɗa haka, muka dage akan haka, ake rigima da mu akan wannan. Dole sai an ɓamɓare mu daga kan wannan layin, an yarda cewa mu yarda wasu bid'o'i su kutso cikin addini. Mu yarda da biɗa hasana ko biɗa mubaha ko biɗa kaza ko biɗa kaza, har da wajiba. Muka ce ba mu yarda ba. Sunnan nan dai ita ce. Muka ce ba za mu yarda wani abu ya zo ya yi mana shigogo shigogo ba, ya ce zai yi kokawa da sunnar Annabi, ko ya ce zai raba sunnar Annabi daga bigiranta, shi ya zauna. Duk inda biɗa kuma ta zo, sai ta tashi sunna take samun wurin zama, saboda ita ce kishiyarta. Annabi haka ya haɗa su, ya ce alaikum bi sunnati, ya ce wa iyyakum muhdathatil umur wa inna kullu muhdathatin biɗa. Ya faɗi sunna, kishiyarta ko biɗa, ya ce ku bi waccan, ku riƙe ta, ku ƙanƙame ta, wannan kuma ku yi watsi da ita. To mu muka tsaya akan wannan kiran nashi, kuma ya yi mana wannan kiran ne yayin da yake gaya wa sahabbansa, yayin da abubuwa suka rikirkice, aka samu saɓani, aka zama ƙungiya ƙungiya, to ku ku riƙe wannan tafarki. Wannan wasiyar tashi muka riƙe. Kuma wani ya zo ce zai gaya mana san manzon Allah da girma shi, wanda muke rigima da shi akan cewa sunna kawai za a yi, ba za a yi biɗa ba, shi ko yana cewa sai an yi biɗa hasana. Zai zo kuma ya buɗe baki ya ce zai gaya mana san manzon Allah. Mu ne muke maganar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bibiyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da su, a ilmantar da su, a yi hidimta musu, a ware na gaskiya da na ƙarya. Ba waɗanda suka sa wannan a gaba irin Ahlus sunna. Duk masallatanmu sai ka samu ana karanta wani littafi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karatuttukan mu bini bini ma ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba inda ake wa Annabi salati irin majalisan mu, saboda duk motsi kaɗan za a ja hadisi ko za a yi wa manzon Allah salati a gurin.